A cikin shirin namu ce za ku ji cewa masana tattalin arziki a Najeriya sun shawarci gwamnatin ƙasar kan matakan da za a bi domin ceto darajar naira a daidai lokacin da kasuwannin canji ke rufewa.
In aka matsa 'yan kasuwa ta hanyar amfani da jami'an tsaro, waɗanda suke da dalar a ɓoye za su fito da ita, sannan kuma su kansu bankuna masu zaman kansu, commercial banks kenan.
Har ila yau a Najeriya, a yau ne dan fafutukar kare kabilar Yarbawa Sunday Igboho ya koma ƙasar bayan shafe shekara 3 a jamhuriyar Benin. A jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan ƙasar ne ke fatan a ɗage musu takunkuman da ECOWAS ta gagaba a yayin da ƙungiyar ke zama gobe Asabar.
Muna kyautata zaton wannan taron da za a yi a samu a ɗauke mana wannan dukkanin takunkumai da aka sa a hudda su, mutane kowa da kowa ya samu sukuni.
Salihu Adamu Usman shine sunana, amma kafin mu je ga waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa, ga Suleiman Babayo da labaran duniya.
DW labarun duniya.
'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar Senegal sun yi watsi da shiga taron tattaunawa ta ƙasa. Gobara ta hallaka kimanin mutane 10 a yankin gabashin ƙasar Spain. Shugaban Amurka ya nemi 'yan majalisar ƙasar kan amincewa da kuɗin taimakon Ukraine. Galibin 'yan takarar neman shugabancin ƙasar Senegal game da manyan ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar sun bayyana matakin kawar da yiwuwar shiga taron tattaunawa ta ƙasa da shugaba Macky Sall ya kira, bayan jinkirta zaɓen shugaban ƙasa da aka tsara cikin wannan wata na Fabrairu. Taron da shugaban ya ce shine zai tsayar da ranar da za a gudanar da zaɓen. Tun farko an tsara gudanar da zaɓen cikin wannan wata na Fabrairu kafin shugaban ya sanar da jinkirtawa. 'Yan takara 16 daga cikin 19 da ke neman shugabancin ƙasar game da galibin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar sun bayyana ƙauracewa daga taron wanda aka kira ranakun Litinin da Talata da ke tafe. Duk ɓangarorin sun buƙaci shugaba Macky Sall ya saka sabuwar ranar zaɓe domin miƙa mulki zuwa lokacin ƙarewar wa'adinsa ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa, saboda suna zargin shugaban zai amfani da rashin matsaya tsakanin 'yan adawa wajen tsawaita mulkinsa a ƙasar ta Senegal da ke yankin yammacin Afirka. Gobara da ta tashi a Valencia da ke yankin gabashin ƙasar Spain a wannan Juma'a ta hallaka kimanin mutane 10, inda 'yan kwana-kwana suka kai ɗauki a ginin mai hawa 14. Akwai mutane 15 da aka ceto kuma ake kula da lafiyarsu sakamakon raunukan da suka samu, ciki har da ƙananan yara. Tuni Prime Minister Pedro Sanchez na ƙasar ta Spain ya kai ziyara inda aka samu wannan gobara. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Joe Biden na Amurka zai karɓi bakuncin Firaminista Giorgia Meloni na ƙasar Italiya nan da mako guda a ranar 1 ga watan gobe na Maris, kamar yadda fadar mulkin ƙasar ta Amurka ta White House ta tabbatar. Shugabannin biyu ana sa ran za su tattauna batun taimakon Ukraine sakamakon yaƙin da Rasha ta kaddamar a kan ƙasar, yaƙin da ke shiga shekaru 2 a gobe Asabar, game da batun rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da halin da ake ciki a yankin arewacin Afirka da ake samun baƙin haure masu neman shiga ƙasashen Turai. Galibin baƙin hauren kan fara shiga ne ƙasar Italiya, kuma Firayim Minista Meloni tana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Turai da suke neman mafita kan wannan matsalar. Kana Amurka da Italiya za su tattauna game da batun haɗin kai da ƙasar China domin aiki tare. A wannan Juma'a nasa ɓangaren shugaba Joe Biden na ƙasar ta Amurka ya jaddada kira ga 'yan majalisun dokokin ƙasar na ɓangaren jam'iyyar adawa ta Republican da suke da rinjaye a majalisar wakilai bisa sakin makudan kuɗaɗen da ake buƙata ga Ukraine saboda kutsen da take fuskanta daga Rasha domin ta samu makaman kare kanta da take buƙata. Shugaba Biden yana magana albarkacin cika shekaru 2 da ake yi gobe Asabar da fara yaƙin da Rasha ta kaddamar kan ƙasar ta Ukraine. Taimakon Amurka ga Ukraine ya kai kimanin kuɗin dalan Amurka miliyan 60,000. Kuma na ɗaya daga cikin taimako gagarumi da Ukraine take samu a wannan yaƙi da take fafatawa da ƙasar ta Rasha.
Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zuba jarin kai tsaye na kimanin dalar Amurka miliyan 35,000 ga ƙasar Masar a cikin watanni 2 masu zuwa, kamar yadda Firaminista Mustapha Madbouly na ƙasar ta Masar ya tabbatar a wannan Juma'a lokacin taron manema labarai. Firaminista Madbouly ya ce haka yana cikin matakin neman magance matsalolin da Masar take fuskanta na neman samun kuɗaɗen musanye na ƙasashen ƙetare. Za a yi amfani da galibin kuɗin wajen samarwa da inganta harkokin yawon buɗe ido a ƙasar ta Masar da ke yankin arewacin Afirka. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Salihu Adamu Usman.
A gaida Suleiman Babayo da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji 'yan kabilar Tutsi na ƙasar Congo sun gudanar da zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu da yaƙin da ake zargin Rwanda da gudanarwa a yankin Goma. Akwai mu kuma da shirye-shiryen darasin rayuwa da lafiya jari. Amma bari mu soma shirin daga batun tattalin arzikin Najeriya a matsayin jigo. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da hada-hadar cinikin kuɗin kiripto da ake yi ta yanar gizo a ƙasar saboda zargin taimakawa tashin farashin kuɗaɗen ƙasashen waje. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar 'yan canji a Abuja, babban birnin ƙasar, ta rufe kasuwar a yanayi na rashin tabbas. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Yanayi ne dai na rashin tabbas da ke ci gaba da fuskantar cinikayya ta canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya. Haramta cinikayya ta kuɗin crypto da ake yi ta yanar gizo ya zama mataki na biyu da gwamnatin ta ɗauka a baya-bayan nan, baya ga afkawa 'yan canjin a Abuja da wasu biranen Najeriya. To amma mecece alakar kuɗaɗen crypto ɗin nan ne da ake hada-hadar su ta yanar gizo da na ƙasashen waje, wanda mafi yawa a hannu kuma a zahiri ake cinikayyarsu? Malam Abubakar Ali masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Shi crypto idan ka duba a yi kuɗi ne wanda yake kuɗi da wanda za a ce kamar kuɗi wato na yanan gizo kenan. Alhali shi dala za ka ganta kuɗi ne gangariya, gashi nan za ka ganta a hannu. Amma crypto abu ne, ciniki ne wato na yanan gizo wanda yake kuma ba sai lalle ta hannun banki ko ma a wani gwamnati ya sa baki ba.
Sau biyu kenan a jere ƙungiyar 'yan canji ta Abuja na rufe kasuwar tare da baza jami'anta da ma 'yan sanda suna kame na waɗanda aka gani suna cinikayya a kasuwar. A matakin da suka bayyana daidaita al'amurra ne bayan afka masu da jami'an tsaro suka yi tare da kama fiye da mambobinsu guda 100. Su kansu dai sun danganta tsadar da dalar Amurkan ke yi da matsalar kuɗin crypto ɗin, kamar yadda Muhammad Al-Mustapha, mataimakin jami'in kula da dokoki a ƙungiyar 'yan canji ta Abuja, ya bayyana man.
Kashi 70% 'yan crypto su suke deciding ma kasuwar dala yanzu nawa za a saya ko nawa za a sayar, ba ainihin 'yan kasuwa ba. Sai ka zo kwastoman ka ya zo ka faɗa ma farashi daidai da hankali zai ɗauka, sai ya buɗe ma platform ya ce a Binance yanzu ta kai 2,000.
Duk da cewa 'yan canjin sun bayyana cewa haramta cinikayyar kuɗaɗen crypto ɗin sun sanya farashin dalar ta fara sauka, inda darajar takardar kuɗin naira ta Najeriya ta fara farfadowa sannu a hankali, domin ana cinikinta a tsakanin naira 1,650 zuwa 1,700 maimakon naira 1,900 da ta kai a lokutan baya. To sai dai ga Dr. Isa Abdullahi, kwararre a fannin tattalin arzikin Najeriya, ya ce a bi gaskiyar lamarin shine zai sa a samu mafita.
Bankuna, commercial banks da aka ba su, su ne suke taimakawa masu manya-manyan kuɗaɗe ɓoye kuɗaɗen da musu dabarbaru da tsallakawa da su da yadda suke yi su ba su canjin su a yi kashe mu raba.
Ko matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka da masu kansu 'yan canjin za su iya ɗorewa kan wannan matsala da ma samun tasiri na farfaɗo da darajar nairar Najeriya. Har ila yau ga Malam Abubakar Ali.
Haramta wato kuɗin crypto ba shine mafita wajen hauhawan farashin dala ba.
Wani al'amari na tasiri da dalar Amurkan ke yi a harkokin yau da kullum na rayuwar 'yan Najeriya ya zama babban ƙalubale Wanda ke gaban mahukuntan ƙasar ganin yadda ya zama tsumagiyar kan hanya ga rayuwar 'yan Najeriya, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To akan wannan batun na matakan da gwamnati ke ɗauka don farfaɗo da darajar naira, daga nan Bon na tattauna da Dr. Muhammad Shamsuddin, malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma ya fara ne da bayani kan yadda yake kallon matakan da gwamnatin Tinubu ke ɗauka domin daidaita farashin naira a ƙasar.
To ai ni dai abin da nake gani gaskiya kamar wani abu ne na an bar jaki ana dukan taiki. Asalin abin da ya jawo wannan taɓarɓarewa magana ce ta cewar shi babban bankin ƙasa CBN a hukumance ya rage wa naira daraja. A yanzu haka a yau ɗin nan, ba jiya ba, ana maganar ita nairar a farashin gwamnati da ake kira I&E window ta kai naira 1,500 da kusan 30 ko 40. So kaga maganar daidaito, ko da a ce naira nan da ta sauko tsayawa ta yi a farashin gwamnati 1,500 da wani abu, ai kaga babu maganar a ce an daidaita farashin naira.
To kamar a baya-bayan nan akwai matakan da gwamnati ta ɗauka domin daidaita farashin nairan, ciki har da amfani da jami'an tsaro domin yi wa masu kasuwannin canji samame da kuma rufe wasu kafafen hada-hada haka na zamani irin su crypto kamar Binance da sauransu. Shin baka ga waɗannan matakan suna tasiri?
Su waɗannan abubuwan duk da ake yi, ana so kawai a rage bambancin da yake tsakanin dalar gwamnati da kuma ta farashin ta kasuwa ne. Wannan bambancin na kusan naira 300 ko 400 daga 1,500 zuwa 1,900 ko 2,000 shine kaɗai abin da wannan abin zai iya yi idan ma ya yi amfani, duk waɗannan matakan da ake ɗauka.
Kenan kamar kana ga waɗannan matakai da gwamnatin Najeriya ke ɗauka ba su wani tasiri?
Za su iya yin wani tasiri ko da kankani ne, inda misali in aka matsa 'yan kasuwa ta hanyar amfani da jami'an tsaro, waɗanda suke da dalar a ɓoye za su fito da ita, sannan kuma su kansu bankuna masu zaman kansu, commercial banks kenan, ana duba balance sheets ɗinsu, waɗanda suke da reserve na kuɗaɗen ƙasashen waje da yawa, shi babban bankin ƙasa yana tilasta musu yadda za su fito da waɗannan kuɗaɗen su kewaya a tsakanin al'umma domin a ƙara yawan ita dalar a tsakanin mutane, wanda wannan shi zai taimaka farashin ta daidaita. To amma dai maganar da nake yi shine duk iya abin da wannan zai yi ba zai mayar da misali naira dala Amurka misali ko da ƙasa da naira 1,500 ba, wanda duk da wannan ɗin muna ganin cewa shi kansa wannan ɗin babbar matsala ce a cikin ƙasa, a ce dala Amurka guda ɗaya ta kai naira 1,500 a gwamnatance, har ma ta haura haka. Asalin matsalar daga gwamnati ne, saboda gwamnati ce ta fara rage wa naira daraja kafin ita ma kasuwa ta bibiya.
Kamar wane mataki ne kake ganin zai iya yin tasiri kai tsaye har ma darajar naira ta farfado?
Maganar gaskiya, irin waɗannan neoliberal policies da ake faɗa a hukumance ko kuma a ilimance, ma'ana irin waɗannan ƙa'idoji na kasuwa da za a ce kasuwa ce za ta yi wa naira daraja a hukumance a sanar da haka, gaskiya ba zai taɓa haifa wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Saboda ƙasar nan ba ma fitar da wani abu wanda muke sana'anta shi a cikin gida.
Dr. Muhammad Shamsuddin, malami a sashen koyar da tattalin arziki a Jami'ar Bayero ta Kano kenan. To ku ci gaba da sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, kamar Mustapha Ahmad A. Zazzau da LB Mai Nama ya da Gungume duk suna tare da mu kai tsaye. Za mu karanto su daga cikin ra'ayoyin da kuke wallafa mana a shafukan namu na sada zumunta. To har yanzu dai muna Najeriya, inda mai rajin kare kabilar Yarbawa a ƙasar Sunday Ade, wato Igboho, wanda aka fi sani da Igboho ko kuma in ce Sunday Igboho dai ya koma ƙasar kusan shekara 3 bayan ya fice zuwa jamhuriyar Benin. A wata sanarwa da kakakin Igbohon Olayomi Koiki ya fitar, ta tabbatar da cewa yana Najeriya domin halartar jana'izar mahaifiyarsa da za a yi a Ibadan. Daga Lagos ga rahoton da Mansur Bala Bello ya haɗa mana.
Kimanin shekaru 3 kenan da jami'an tsaro suka yi diran mikiya a gidansa a can birnin Badin, inda ya ranta a nakare, wanda kuma a can birnin Kwatano Akan hanyar sa ta shiga Jamus ya fada hannun jami'an tsaro bisa zarginsa da keta dokar ƙasar. A wata sanarwa da kakakin Igboho ya sanya wa hannu, ya tabbatar da kasancewa sa a cikin gida Najeriya.
Professor Banji Akintoye and Professor Wole Soyinka for the support.
A wani faifan bidiyo da ke yawo a tsakanin al'umma, Sunday Igboho ya gode wa shugabannin da suka goya masa baya, ciki kuwa har da Professor Wole Soyinka da Mr. Oyebanji Akintoye. Ɗaya daga cikin lauyoyinsa, Mr. Pelumi Ola, ya ce 'yan Najeriya ba su fahimci aƙidar Sunday Igboho ba.
Government must keep up to its responsibility in ensuring that security is provided for the people.
Yana cewa aƙidarsa ita ce dole ne shugabanni su tabbatar da tsaron ƙasa ta da kare dukiyar al'umma. Alhaji Ado Dan Sudu, shugaban 'yan Arewa mazauna Lagos, ga ra'ayinsa.
Sunday Igboho da ya dawo Najeriya, in ya zo Najeriya ne da niyyar Najeriya ta ci gaba da zama lafiya, ta ci gaba da zama dunkulalle ƙasa, domin ne masa barka da zuwa. Domin inda ya je ɗin nan makaranta ne ya je, kuma na tabbatar zai ƙaro ilimi da karatu da ainihin yadda al'umma ya kamata su zauna. Domin ka ji dama ana ɗaga jijiyar wuya da yawa, za ka ga kifayen rijiya ne.
Ga dai ra'ayin jama'a bisa shigowar wannan jami'i da ya kasance abin nema ga jami'an tsaron Najeriya.
Wato wasu manya-manyan mutane ne na ƙasarsu da yarensu suka yi amfani da shi domin cimma wani buri.
Mu dai kawai fatanmu da ya dawo, ba mu san menene aƙidarsa ba, amma dai so muke, muna fatan dai tunda shugaban ƙasa wannan jininsa ne, sai mu zuba ido mu ga yadda ta kaya.
Ni dai abin da zan ce, Najeriya dai ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Kuma arewa tun da ake abin su ba sa cewa a yi rabawan ko wani abu, kuma shugaban ƙasan ma daga yankinsu ya fito.
A yanzu dai ƙabilar Ibo da Yoruba da ƙananan ƙabilun arewacin Najeriya na ci gaba da sunsunar irin wannan matsaya ta Sunday Igboho. Daga Lagos, Mansur Bala Bello.
To an gaida Mansur, yanzu kuma bari mu tafi Jamhuriyar Nijar. A gobe Asabar ne shugabannin ƙasashen ECOWAS ke wani zaman taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ake sa ran batun takunkumin da aka kakaba wa ƙasar Nijar zai kasance a sahun gaba kan batutuwan da shugabannin za su tattauna. Sai dai tuni wasu ke da yaƙinin cewa wannan zama zai ba da damar cire takunkumin, yayin da wasu kuma ke ganin cewa sassauta shi ne za a yi. To ko yaya 'yan Nijar ɗin ke kallon taron na gobe? Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Ya zuwa yanzu dai kusan ilahirin 'yan ƙasar ta Nijar sun zuba idanu da kuma kashe kunnuwa domin jiran sakamakon da zai fito daga zauren taron shugabannin ƙasashen ECOWAS da ke zama a gobe Asabar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Hakan kuma na zuwa ne bayan da ƙasashe uku na Nijar, Mali da Burkina Faso suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS, wadda ta kakaba musu takunkumi, wanda kuma mafi tsanani shine na ƙasar Nijar. To koya su 'yan Nijar ɗin a fuskar masana ake kallon makomar taron na ECOWAS? Farfesa Isufu Yahaya masanin tarihi ne kuma mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro.
Ni a gani na, da a ɗaga takunkumin ga da ka a ɗaga shi, yau waɗan Nijar sai ce oho, tunda ya sa manufa wani wuri bisa sabon ƙawance don ya ceto ƙasar shi ga hannun nasaru masu mulkin mallaka. Wannan takunkumi ya san tarihi, waɗanda suka sa shi yau suke da kumya. An yi kudeta wasu wurare ba a yi komi ba, amma ƙasar Nijar dan ta ce za ta karɓo incinta, an talautar da ita.
Tun da wasu 'yan ƙungiyar farar hula da suka jima suna neman ganin Nijar ɗin da ECOWAS an samu mafita, irin su Omar Sule na ƙungiyar FCR, ya ce su fatansu a wannan taro da za a yi kowa dai ya sassabto daga kan matsayinsa.
Saboda idan ka diba yau, ba ikon ke wahala ba, talakawa su ne ke wahala. Kenan mutane na ganin cewa da ita kanta ECOWAS ta yi nazari da haka din, za ta ɗauka matakin jaye wannan takunkumi da an ka sa ƙasarmu, kuma su ma sojawan za su sassauta na ganin cewa da sun sako wannan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, kuma sun sa kalanda na shinhiɗa demokradiyya a wannan ƙasa tamu.
A fuskar 'yan kasuwa irin su Alhaji Siraji Balarabe mai kayan kwali da batun rufe iyakoki ke musguna musu a fannoni daban-daban na ganin cewa ya kyautu fa a dubi talakawa a duk lokacin da ake ɗaukan irin waɗannan matakai.
To ni ra'ayina a wannan zaman da ECOWAS muke sa ran da ta yi gobe Sudu, kuma wannan takunkuman da aka kakaba jamhuriyar Nijar ba abu ne wanda ya ciyar talaka gaba, abu ne wanda ya ciyar da talaka baya. Talaka ne suke sa cikin matsala, ba wai shugabannin ba. Ni dai a ra'ayina Allah taimaka su da mana wannan takunkumin na bagira ba ba.
Su ma wannan rikici na tsakanin ƙasar ta Nijar da ECOWAS ya cinye musu tuwo a ƙwarya tun bayan matakin da aka ɗauka na sakawa ƙasar takunkumi sakamakon juyin mulkin da ya gudana. Ta bakin Hajiya na Aisha na fatan ganin cewa sansan sam an cire wannan takunkumi a taron da shugabannin na ECOWAS za su gudanar.
Muna kyautata zaton wannan taron da za a yi a samu a ɗauke mana wannan dukkanin takunkumai da aka sa a hudda su, saboda ƙasanmu ta samu ta ɗan warware, mutane kowa da kowa ya samu sukuni gaskiya, tunda muna cikin mugun matsayi.
Za a iya cewa dai batun tattaunawa tsakanin waɗannan ƙasashe na ECOWAS da sauran takwarorinsu da suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar batu ne da ake ganin shine mafi alheri idan aka yi la'akari da matakin baya-bayan nan da tarayyar Najeriya ta ɗauka akan iyakokinta na toshe duk wata hanya ta shigowa da abinci ya zuwa ƙasar Nijar, wanda masana tarihin ƙasashen biyu ke ganin cewa hakan bai cancanta ba kuma abin kunya ne. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga mai na jamhuriyar Nijar din bari mu nufi demokradiyyar Congo, inda matasan al'ummar Tutsi na ƙasar ta Congo suka gudanar da zanga-zanga a Kinshasa, babban birnin ƙasar, domin nuna bacin ransu da yaƙin da ake zargin Rwanda na gudanarwa a yankin gabashin ƙasar. Congo dai na zargin Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen ƙungiyar M23, zargin da har kawo yau ta riƙa musantawa. Rakiya Arimi na ɗauke da ƙarin bayani.
Daga filin da ake kira Place des Evoliers zuwa ofishin ministan shari'a ne matasan suka gudanar da wannan zanga-zangar, inda suka ce sun yi tir da katsalandar da Rwanda ke yi wa RDC. Muhuzi Serge, shugaban wa'annan matasan, yana mai cewa. A gaskiya abun bai yi ba na ganin gwamnati ta yi amfani da sojojinta kan kai wa makwabciyarta hari tare da fakewa bayan wata al'umma saboda suna da suna iri ɗaya a cikin ƙabilun ƙasarta, wanda ya sa a yau muke kira ga gwamnatin Congo ta raba mu da Rwanda ta hanyar wannan sunan Tutsi. A nan Congon akwai wa'anda Banyamulenge ne, saura kuma Banyamera. Wannan zanga-zangar dai na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin da ke tsakanin DRC da Rwanda ya yi kamari dalilin goyon bayan da ake tsammanin Rwanda na yi wa 'yan tawayen M23 da ke ci gaba da kai hare-hare a arewacin Kivu da ke gabascin ƙasar. Christian Kabemba, mamba ne na ƙungiyar farar hula a arewacin Kivu, yana cewa.
Cela ne doit pas se limiter par cette jeunesse. Nous voulons que
Wannan zanga-zangar bai kamata ba ta tsaya ga waɗannan matasan kaɗai. Muna son ta ƙara girma. Me zai hana ba dukkanin 'yan ƙabilar Tutsi ba da ke zaune a ƙasar Rwanda? Tunda idan ana maganar waɗanda suka rasa rayukansu,
To Majalisar Dattijan Najeriya ta ce ta ƙaddamar da wani kwamitin da zai nazari tare da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Majalisar dai ta ɗibar wa kwamitin da wannan aikin. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Kwamitin da Sanata Barau ke jagoranta zai yi aiki ne wajen duba dokoki da ake ganin da akwai gyara a kansu domin sauya su da sabbi waɗanda za su daidai da zamani da kuma al'ummar cikinsa.
Ɗaya daga cikin masu lura da al'amuran zamantakewa da siyasa a ƙasar Congo, Patrice Sheria, wanda shi ma ya yi lale marhabin da matakin matasan Tutsi na DRC suka ɗauka, inda yake cewa hakan zai kare su ne daga rashin yarda da zato daga sauran al'ummomi.
Sannan ya ba da dama ga dukkan mambobin majalisar ƙasar biyu su gabatar da sabbin dokokin da suke gani ya kamata a ƙara su cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar samar da 'yan sandan jihohi da dai sauransu.
Wannan tsayin dakar yana da matuƙar muhimmanci. Da farko zuwa ga al'ummar Tutsi a nan Congo, waɗanda ke fuskantar sauran al'ummomin Congo, saboda shekaru da dama 'yan bindigar Tutsi da suka fito daga Rwanda sun kawo mana hari sun kashe mu.
Sanata Barau ya ce sun amince su ƙaddamar da kwamitin ne tun da wuri domin samun damar kammala aikinsu cikin gaggawa, a kai wa sauran masu ruwa da tsaki su duba, sannan a gabatar da shi ga shugaban ƙasa domin ya sanya hannu.
A yayin da wa'annan al'ummar ta Tutsi ta yi sanyi, dole ne wasu al'ummar ke tsammani da hannunta a ciki.
Yana da muhimmanci mutane su fahimci cewa ba wai an kafa wannan kwamiti ba ne domin ya sake rubuta kundin tsarin mulkin 1999.
Kare al'ummar Tutsi da ke Congo da ke ganin an nuna mata wariya da rashin yarda na ɗaya daga cikin dalilan da 'yan tawayen M23 suka bayar na ci gaba da yaƙin da ake ciki a gabashin DRC.
A'a, sai dai don mu gabatar da sauye-sauyen da ake so a yi a cikinsa, kuma mun sanya wa kanmu lokaci na watanni 23 domin kammala wannan aiki.
A gaida Rakiya Arimi, masu sauraro, yanzu kuma ga Muhammad Tijjani Hassan da labaran wasanni a taƙaice.
Bayan kammala jawabin nasa, Sanata Barau ya buɗe fagen jin shawarwari daga mambobin kwamitin.
Inda Sanata Sani Musa ya fara da bayar da shawarar da ke cewa kar a yi wa kundin tsarin mulkin ɗiba karan mahaukaciya, a bi shi daki-daki daga mafi mahimmanci zuwa na ƙasa.
Hukumar shirya wasannin Bundesliga na Jamus ta sanar da jingine matakin cimma yarjejeniyar baiwa wani mai hannu da shuni damar saka hannun jari a tsarin tafiyar da wasannin League League na ƙwallon ƙafa na ƙasar, kamar yadda ta ƙudiri aniyar yi a baya-bayan nan.
A kowane lokaci idan aka yi gyara kundin tsarin mulki, za ka ga ana yi a cikin ƙurarren lokaci, an tara da yawa, an kai ma shugaban ƙasa, ya ruɗe ma ya san wanne ne zai sa hannu, wanne ne ba zai sa hannu ba.
Hukumar ta DFL ta yanke wannan shawara ne a jiya Alhamis bayan wani taro da ta gudanar a birnin Frankfurt biyo bayan matsin lamba daga magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daban-daban da suka share makonni suna gudanar da zanga-zanga tare da kawo cikas a filayen wasanni.
To shi ne nake ba da shawarar cewa mu raba abun wanda muka san ya zama muhimmancin abu ne da zai kamata a yi yanzu, mu ɗauke shi mu yi yanzu, a kai jihohi saboda jihohin nan su duba su kuma su dawo da shi da wuri, a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu.
Masu adawa da matakin a Jamus sun ce shirin na DFL ba shi da fa'ida, sannan kuma sun ce hukumar na neman ci da gumin wasannin Bundesliga.
In bai sa hannu ba, sai a dawo da shi da wuri so that mu san me yasa bai sa hannu ba, mu gyara a sake mayarwa. Ka gane? Zai gyara ƙasar nan, zai gyara mana tafiya a cikin tsare-tsaren da muke so mu gyara a cikin wannan kundi.
Dan wasan ƙasar Jamus Toni Kroos, wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Spain ta Real Madrid, ya sanar da cewa zai dawo buga wasa da tawagar
Kundin nan yana neman gyara sosai, kuma insha Allahu za a gyara.
Daga cikin matsalolin da aka fi fuskanta a kowane lokaci idan aka tashi gyaran kundin tsarin mulki a Najeriya shine jan kafa da ake yi wajen kammala aikin kafin a gabatar da shi ga shugaban ƙasa.
Mannschaft yayin da ya rage makonni kaɗan a fara buga gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai, wanda ƙasar Jamus za ta karɓi bakunci a watan Yunin wannan shekara ta 2024.
A wani lokaci kuma masana na ganin akan bar jaki a yi ta dukan taiki wajen gyaran kundin.
Shi dai ɗan wasan tsakiya Toni Kroos mai shekaru 34 a duniya ya kasance daga cikin tawagar ƙasar Jamus da ta lashe kofin duniya na shekarar
Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji gargaɗin da hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi akan cewa za a samu jinkirin saukar damuna a wasu sassan ƙasar, musamman jihohin yankin tsakiyar arewa.
2014, kuma ya amshi tayi ne daga mai horaswa Julian Nagelsmann domin ba da gudunmuwa ga tawagar Mannschaft da ke da rauni a daidai lokacin da ake tunkarar wannan gasa mai cike da ƙalubale.
Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na hantsi. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
To a nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sanar da cewa za ta raba gari da mai horas da 'yan wasanta Thomas Tuchel a ƙarshen kakar wasanni ta bana, watanni goma sha biyar kacal bayan zuwansa ƙungiyar a matsayin kociya.
FC Porto ta ci Arsenal ɗaya mai ban haushi a wasan farko a zagaye na biyu a Champions League a jiya Portugal. Duk da za ta tashi wasan wanda Son Galeno ya ci ƙwallon.
Rashin samun sakamako mai kyau da ke neman kai ƙungiyar ga yin farar shekara a karon farko tun shekarar 2011 na daga cikin dalilan da suka ingiza mahukuntan Bayern yanke ƙauna ga mai horaswar ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekaru 50 a duniya.
Ɗaya karawar tsakanin Napoli da Barcelona tashi suka yi kunnen doki 1-1 a Italiya. Robert Lewandowski ne fara cin ƙwallo daga baya Victor Osimhen ya farke. Ranar 12 ga watan Maris Arsenal za ta karɓa bakuncin Porto a Emirates. A ranar cin Napoli za ta je gidan Barcelona Spaniya.
Yayin da ya rage makonni 12 a karkare kakar Bundesliga ta bana dai, Bayern Munich da ta saba jan zaranta a teburin gasar a shekarun baya na a matsayi ne na biyu da maki 50, yayin da Bayer Leverkusen da ke ƙoƙarin ƙwace goruba a hannun kuturu ke akan teburin gasar da maki 58.
Yau ne za a ci gaba da zagaye na biyu a gasar zakarun Turai mata Europa League da za a ta Afirka takwas. Serena da AC Milan, Freiburg da RC Lens, Tolu da Benfica da wanda Sporting Braga za ta je gidan Qarabag. Sauran wasannin da za a buga idan an jima: Roma da Feyenoord da Olympique Marseille da Shakhtar, Sparta Prague da Galatasaray da na Sporting da Young Boys.
A gobe Asabar ne dai za a buga wasannin mako na 23 a Bundesliga, inda Bayern Munich da ke a matsayi na biyu kuma a cikin mugun hali ke karɓar bakuncin RB Leipzig da ke a matsayi na biyar.
A jiya Liverpool ta baiwa Manchester City tazarar maki 4 a teburin Premier League. Ƙungiyar Anfield ta caskara Luton Town da ci 4-1 a wasan mako na 26.
Sannan kuma Mönchengladbach za ta kece reni da Bochum. Ita kuwa Union Berlin za ta kara da Heidenheim, yayin da Bremen ke karɓar bakuncin Darmstadt.
Bayern Munich ta ce Thomas Tuchel zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar bana bayan da saura shekara ɗaya kwantiragin ya kare.
Sai kuma Stuttgart da ke a matsayi na uku da ke karɓar bakuncin FC Cologne da ke a matsayi na 16 a jerin kurayen baya.
Tuchel ya ja ragamar ƙungiyar ta lashe Bundesliga a bara, amma bana tana ta biyu a teburin babbar gasar ta mola ta Jamus da tazarar maki 8 tsakanin ta da Bayer Leverkusen mai jan ragama.
Wannan ne ma wasan da za mu kawo muku sharhinsa kai tsaye daga nan DW da kimanin ƙarfe 3:30 agogon Najeriya da Nijar.
Bayern Munich za ta karɓa bakuncin Lazio a makon gobe a Champions League bayan da ta yi rashin nasara ɗaya mai ban haushi a Italiya makon jiya. Dan ƙwallon Atletico Madrid Antoine Griezmann zai yi jinya kamar yadda ƙungiyar ta sanar a jiya Laraba.
Idan muka karkare da ƙasar Spain, wata kotu a ƙasar ta yanke wa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona kuma ɗan ƙasar Brazil Daniel Alves hukuncin ɗauri na shekaru 4.5 a gidan yari bayan samunsa da aikata laifin yi wa wata mata fyaɗe a wani gidan rawa da ke Barcelona.
Dan wasan tawagar Faransa ya ji rauni a Champions League a wasan da Inter Milan ta ci ɗaya mai ban haushi a San Siro. Wasu rahotanni daga Spaniya sun ce ba zai buga wasan da Atletico za ta je Almeria ba a La Liga. Wanda yake na biyu a ƙwallon tennis a duniya Carlos Alcaraz zai je likitoci su auna ƙoshin lafiyarsa bayan da ya ji rauni a Rio Open lokacin da yake wasa da Thiago Monteiro.
Baya ga ɗauri ma dai, kotun ta kuma buƙaci Daniel Alves da ya biya matar diyya ta kuɗi euro 150,000. Sai dai ɗan wasan mai shekaru 40 a duniya ya yi watsi da hukuncin, inda ya ce zai ɗaukaka ƙara.
An duba lafiyarsa a lokacin da ya ji rauni a gasar ta Brazil. Daga baya mai shekara 20 ɗan ƙasar Spaniya ya ji kafar ta yi masa nauyi haƙura da wasan.
To an gaida kai Muhammad Tijjani Hassan, kuma ma da wannan rahoton naka na wasanni ne muka kawo ƙarshen rahotannin namu a wannan maraicin.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A daidai wannan lokacin ne kuma muke ban kwana da masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook, sai dai ba gaba ɗaya ba saboda muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin ci gaba da sauraron mu kai tsaye, haka ma shafinmu na YouTube. Za ma ku iya karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata a babban shafin namu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
Salihu da Usman ne ke gabatar da wannan shirin.
BBC Hausa tashar mai tafiya da zamani.
Idan a